Ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya roƙi al'ummar Hausawa su taimaka su zaɓi Tinubu da Shettima a matsayin mataimakinsa a shekarar 2023. Amma kafin nan dai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa ma al'ummar Hausa Fulani a jihar Legas cewa Tinubu Arewa za ta yi a zaɓen shugaban ƙasa. Ganduje ya kuma bayyana cewa jiharsa ta Kano za ta tara wa Bola Tinubu ƙuri'u fiye da ko'ina a Najeriya. Gwamnan, wanda ya samu rakiyar Shettima da gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu, ya buƙaci 'yan Legas da su yi wa 'yan takarar APC ruwan ƙuri'u a zaɓen shekarar 2023. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci al'ummar Hausa Fulani mazauna jihar Kano da su mara wa ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, wato Asiwaju Bola Tinubu, da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima baya a zaɓen shekarar 2023. Ganduje ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin wata ziyara da ya kai wa al'ummar Arewa a Alaba Rago da ke yankin Ojo na jihar. Jaridar Punch ta rawaito ya kuma samu rakiyar Shettima da gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu. Ganduje ya ce, "Mun zo nan yau da tarin alkhairi kuma mun kawo muku labari mai daɗi. Idan dai a arewacin ƙasar nan ne, batun shugabancin Tinubu ya daɗe da kammala. Muna jiran ku ku mazauna Lagos don ku fito sannan kuma ku mara wannan baya da ƙuri'unku. A Kano, Asiwaju zai samu ƙuri'u fiye da wanda kowace jiha za ta bashi." A nashi jawabin, Shettima ya bayyana cewa zaɓen shekarar 2023 lokaci ne da za a sakar wa Tinubu a Arewa, duba da cewa ya mara 'yan takara daga Arewa baya a zaɓukan ƙasar nan na baya, rahoton The Cable. Ina son sanar da ku mahimmancin zaɓe na gaba, ga mu da muka fito daga Arewa. Wannan lokacin rama alkhairi ne. A zaɓukan baya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya mara ɗan takarar Arewa baya don zama shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen fidda gwani na shekarar 2024. Kuma a zaɓukan baya, ba don tarin ƙuri'u da Asiwaju ya tara daga kudu maso yamma ba, da shugaba Buhari bai samu shugabancin ƙasa ba a jam'iyyar APC. An maimaita irin haka a zaɓen shekarar 2019, yanzu lokacin biyan bashi ne, mu mutane ne masu karamci, mu karrama alkawari da jajircewarmu, sannan abu mafi mahimmanci, muna so ku zaɓi APC a zaɓen gwamna, ina so ku fito ku zaɓi Babajide Sanwo-Olu. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya kuma bayyana cewa Tinubu ya sadaukar da ƙudurinsa sannan ya baiwa 'yan Arewa, ciki har da ɗan takarar PDP Atiku Abubakar da tsohon shugaban EFCC Nuhu Ribadu dama. A nasa martanin, shugaban 'yan Arewa a Legas Alhaji Yusuf Badaru ya ce Hausawan Legas na tare da APC kuma za su riɓanya ƙoƙarinsu don tabbatar da ganin an zaɓi 'yan takarar jam'iyyar a jihar. Maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da Annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.